Yadda abokin aiki ya ce, gara ta ci gida.
Haka.
To muna farin cikin gabatar muku da ɗan jarida, amma fa shi na rubutu ne, mawallafi ne.
Mawallafi ne ke. Inda kai muryarka ake ji, shi kuma wato hannunsa yake sa ake gani.
Eh, gaskiya ne. Alƙalaminsa ake gani.
Kamar inda kuma na talabishin su kuma fuskokinsa ake gani.
Gaskiya ne. Haka. To muna tare da mawallafin mujallar Matashiya. Mujalla ce da ake buga ta a harshen Hausa wacce kuma take fita wata-wata.
Haka.
Wato muna tare da Malam Abubakar Ibrahim, Malam Abubakar Murtala Ibrahim.
To, Malam Abubakar, barka da zuwa.
To, assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da safiya da fatan an kwana lafiya.
To, sunan shirin namu kenan.
Na'am.
To dama kai ma ɗan gida ne kamar yadda tun da fari muka bayyana. Domin harka ake ta jarida.
Gaskiya ne.
Kaga kai ɗan jarida ne. Jaridan ma kai ta rubutu ne. To ɗanta kenan ko kuma za mu ce mai aikin jarida?
A'a, ai to mu dai ɗalibai ne.
Eh, to ai kaga ku da kuke rubuce-rubuce a cikin ku da kuke rubuce-rubuce a cikin harshen Hausa, Malam Usman, ina kallon wannan ma wani batu ne da ya kamata ku nemo mana amsarsa.
Masu koya ko in ce masu koyo.
Ana ce mana ɗan jarida. To ɗan jarida ne ko kuma mai aikin jarida?
Aikin jarida.
To amma
Amma wannan kuma wani abu ne wanda wataƙila masana harshen dai su za su yi fashin baƙi a kai.
suna sauraron mu. To muna kuma dakon jin abubuwan da za a bayar.
To ai kaga a wato in aka ce ɗan jarida ɗin, kai kanka ana kiranka ɗan jarida, kaga ƙalubale ne a karan kanka akan cewar lallai ya kamata a ce kai ka nemo cewa tunda ana kiranka ɗan jarida, ya kamata a ce ka nemo kalmar shin ɗan jarida ya kamata a ringa kiranka ko kuma mai aikin jarida.
Na'am. Wai abin da ya sa tun da kai na rubutu ne, mawallafi ne. To shi sa muke so kaga in muka ji aka binciko mana wannan mu kuma sai mu gaya masu sauraro sai su ji.
Ai duk gaba ɗaya.
To Malam Abubakar Murtala, mu dawo, kai ne mawallafin jaridar ko mujallar Matashiya wadda take fita wata-wata.
To.
Ita wannan jarida ko mujalla menene tarihin kuma a ina take?
To, masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kai mun tambayar cewar ita wannan jarida ko in ce mujalla menene tarihinta kuma a ina take? Ita dai mujallar Matashiya na samar da ita ko in ce na ƙirƙire ta tun shekarar 2014.
Na'am.
Amma ba a fara buga ta ba sai a shekarar 2016 a watan Oktoba. Ina jin watan Oktoban da ya wuce shine muka cika shekara ɗaya. Idan kai lissafi zuwa yanzu shekara ɗaya da wajen wata biyu kenan muna fara buga ta.
Haka.
Mun fara ita wannan mujalla ne tun farko ta hanyar kafa ƙungiya. Mun kafa ƙungiya ne tare da jawo hankalin matasa da domin ka san idan kana so ka jawo matashi a gurguje, a zo a dunƙule, to sai dai ka yi hikimar kafa ƙungiya. Bayan na ƙirƙiri ita wannan ƙungiya, na samu mutanen da suke cikinta. Dama akwai manufofi wanda in sha Allahu idan muka shiga cikin shirin ma akwai ci gaba da zan ƙara bayyana wa masu sauraron mu.
Na'am.
A bayan na ƙirƙiri ita wannan ƙungiya,
Na'am.
sai na yi tunanin akwai hanyoyi da dama da za a iya amfani da matasa ko mu yi amfani da kanmu don ganin mun ceci kanmu da kanmu, sa'an nan kuma mu ceci waɗansu masu tasowa a nan gaba.
Na'am.
A kan hakan ne ya sa muka fara da ta farko, wato ita ce wannan mujallar Matashiya da kake gani. To tun daga lokacin da muka fara ta muka yanke shawarar to ta yaya ya kamata mu fara ta? Tunda dai ba ƙarfi gare mu ba, bari mu fara ta wata-wata. Sannan kuma domin amfanin kanmu tare da hikimar ɗaga yarenmu don bunƙasa shi, muka ce za mu yi ta a cikin harshen Hausa.
Na'am.
Shi ya sa ka ji an ce mujallar Matashiya. Wannan shine dai kusan a taƙaice har zuwa yanzu mukan fitar da ita ne duk wata tun daga lokacin da muka fara ta har wannan watan ma ina tunanin har watan Oktoba na shekarar da saboda ina tunanin har tallan gidan nan ma akwai a cikin ta wannan wata.
A watan Oktoba na shekara ta 2016. To masha Allah. To Malam Abubakar, kasancewar jama'a za ka ga an fi raja'a akan abin da ya shafi harka ta rediyo.
Na'am.
In ka zo wannan yanki namu na arewaci akan abin da ya shafi harkar jarida, za ka ga jaridu sun mana ƙamfa. Wanda za ka ga duk yawancin jaridun da ake karantawa walau na Turanci za ka ga daga can wato Lagos ko Abuja ake kawo su wannan jiha tamu.
Kudanci.
Akwai mujallu irin naku amma za ka ga ba su fiye yin ƙarko ba.
To,
To menene matsala?
gaskiya Abu ne wanda kai a karan kanka a yanzu da kake gefe ba za ka san menene dalili ba, saboda baka shiga ciki ka gano matsalar ba. Sai ka shiga ka tsunduma ciki sannan za ka gano abin da ya sa za ka ga irin waɗannan mujallu ko na Hausa ko kuma a'a mujallu waɗanda ake yin su waɗanda suka raja akan wata alƙibla daban ba sa yin tasiri. Kaga na farko dai, idan aka ce ka zo da abu na Hausa, alhamdulillahi, idan na yi la'akari da yadda muke, gaskiya mun samu karɓuwa. Dan duk abin da muka ce mun buga shi ko kuma duk mujallar da muka buga ta, in Allah ya yarda ba a dawo mana da ita.
A ina kuke bugawa?
Tana ƙarewa. A Kano muke buga ta.
A Kano kuke yin kuke shirya ku komai da komai.
A Kano muke A Kano muke yin komai mu ƙyanƙyashe.
To ina ana tana fita daga Kano ta je waɗansu garuruwan?
Tana fita daga Kano tana zagaye jihohi aƙalla 18 a arewan nan.
Na'am, ba tana zuwa Lagos?
Ba ta zuwa Lagos gaskiya. Amma a arewan nan dai tana zuwa jihohi aƙalla 18. Amma har Abuja ana kai ta.
Muna da jihohi 19 a arewaci. To wace jiha kuka tsame wanda ba ta samun zuwa?
A jihar ba wai tsame ta muka yi ba.
Na'am.
Idan maƙwabtaka ce, Kebbi ne. Saboda idan ta je Sokoto, to na san idan mutum ya zo, in Allah ya sa ya zo ko a hanya ne, zai iya ganin ta ya siya. To abin da ya sa waɗanda za su tafi mana da ita can
A Kebbi.
Yawwa, a Kebbi su ne ba mu da su. Amma daga wannan zai ba, idan ya je Katsina zai ba wanda zai tafi Zamfara, wanda zai tafi Zamfara zai ba wanda zai je Sokoto, za a je a kai su. To Kebbi ce kawai ba a kai ta.
To Malam Abubakar, idan mun kalli wato wajen sanya talla a cikin mujallu, za ka ga ya bambanta da ragowar kafafen yaɗa labarai. Wani lokacin za ka ji kuɗin ya ɗan tafi. Ku kuma wannan tallan shi yake riƙe wannan mujalla ɗin, ba kuɗin da ake siyan ta ba. Ku yaya yanayin samun tallika? Kuna samun su ne daga cikin gida ko kuma a'a kuna amfani da irin wato waɗansu wanda ake cewa kamar agencies haka na talla wanda za su zo su yi abu don ganin cewar an fitar da abin da ya shafi an kawo muku talla?
To bari in fara maka da abu ɗaya. Duk da dai a rediyo kake, kai haƙuri. Wato zan faɗa maka kaɗan daga cikin amfani ko kuma in ce bambanci tsakanin rediyo da mujalla da takarda.
Haka.
Yanzu idan na sa a ɓangaren talla.
Ɓangaren talluka kenan.
Yanzu idan na ɗauki tallanka na saka maka a mujalla. Yanzu idan ka ce in ɗauko maka na shekara ɗaya ta shekara ɗaya wadda muka fara sakawa, zan kawo maka ita za ka gani. Za ka iya ɗaukan ta ka tafi har Abuja, ka je Legas ɗin ma da ita. Za ka iya ɗaukar ta ka tafi ko Saudiya za ka je, za ka iya ɗaukar ta ka tafi da ita. Amma na san ka ga bambanci kenan tsakanin rediyo da mujalla ko jarida.
Mu ma muna da air tracker. Duk abin da ya fita tana ajiye mana shi.
Yawwa, yawwa. To tana ajiye muku shi.
Idan ya kai shekara 10 in ka zo ka laluba ka sa wannan lokacin za ka same shi a ciki kamar yadda za ka ji shi kamar yadda.
Eh, eh, sai an same shi ko? To amma ai ba za ka iya ɗaukan muryar ka tafi da ita ka je ka ba wannan ka ba wannan ba.
Na'am.
Sannan kuma ita wannan gani ake, zahiri kenan, a taɓa.
A taɓa.
Za a gani sannan a taɓa.
Shi ma rediyo ai shi ji ake.
Wannan kuma ji ne, kuma ana ji sau ɗaya ya wuce. Ita kuma idan ka ɗauke ta shekara 100 ma za ka iya ajiye ta, za a iya ganin ta a wani waje. Ko kuma kaga idan kuna da air tracker kamar yadda kake magana, idan sai an zo, idan ba a zo to ba za a iya samu ba. Amma kaga mu matuƙar mun fitar da ita, ko guda ɗaya ka buga ta ka fitar da ita, to kar ka yi mamakin irin circulation ko kuma in ce zagayawar da za ta yi a duniya.
Na'am. To ana samun talluka?
To, alhamdulillahi akwai mutanen da suka yi mana ƙoƙari wajen ba mu tallulluka don ganin an tallafa abin.
Na'am.
Wadda na baka a yanzu in kawo ta, idan akwai wanda ba shi da ita sai ya yi ƙoƙarin ya karɓe ta.
Haka ne.
Idan ma siya ne zai ce nawa ce, saboda za ta ba shi sha'awa. Abu ne mun sa shi irin abubuwa ya taɓa fanni da dama, zai wuya ka kalle ta ka duba ta a ciki baka ga wani abu da zuciyarka take so a ciki ba.
Zai ja hankalin.
Zai ja hankalinka. Ƙila sai ka samu dai abin da ya zai ja hankalinka ko kuma abin da kake da ra'ayi ko kuma interest a ciki, a cikin ita mujalla.
To Malam Abubakar, kamar tun da fari me ya ja hankalin ku kuka zaɓi sunan Matashiya kuka sa wa mujallar?
Mm.
Kuma dama ƙarin wato tambaya akan abin da Malam Usman ya faɗa, kamar yadda kake batu cewar jaridar Matashiya ƙungiya ce wadda ta shafi matasa.
Mm. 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 Mm.
To ka ga in an ce matasa sai ka ce matashiya, wataƙila kun ɗauki nau'i ko kuma wato yanayin suna da ya shafi 'yan uwanmu
Mm. Mm.
Kun
mata.
Yawwa.
sarrafa shi.
Eh, menene ya?
To yanzu idan ka ce jarida a cikin harshen Hausa, in aka ce jarida launin a tsagen mace ne ko namiji? Ina jin ai ba na amsa dai tukunna.
Na'am.
Jarida mece ce?
Na'am. Ina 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 jin ka.
Mace ne ko namiji?
Ni mai tambaya ne, ba mai amsa ba, mai ba da amsa ba ne.
Hmm? Eh, yawwa. Okay. To jarida, idan aka ce jarida, kaga ai Kaga ai ba za a ce ka ƙirƙiri kamfani ka sa masa matasa.
Eh. Na'am. Jaridar matasa.
Yawwa, sai dai ka ce jaridar matasa. To amma ai idan ka duba za ka ga ba jarida muke yi ba, mujalla muke yi.
Mujallar matashiya.
Kai ya ka ji a bakin ka?
Mujallar matasa.
Mujallar matashiya. Mai sauraro
Me hikimar zaɓen wannan matashiya ɗin? Me hikima?
To, a hikimar zaɓar wannan matashiya, idan ka duba dai duk a cikin kusan matasa ne a ciki. Sannan kuma abu ne wanda muna so mu zama kamar 'yar manuniya, mu zama matashiya yadda idan wasu na baya suka gan mu ya zama na matashiya, daga mu ba za a ƙara zaman kashe wando ko kuma a zauna a ce sai gwamnati ta ba da sana'a ba.
To idan haka ne, wane tanadi wannan mujalla ta yi wa matasa ɗin a ciki?
To, alhamdulillahi, na farko dai idan ka duba cikinta gaba ɗaya matasa ne a ciki.
Ma'aikata kenan?
Ma'aikata. Tun daga ma'aikata, tun daga farko har ƙarshe.
Babu irin mu kenan dattijai.
Kai ma ai kana cikin wannan ɗin matasa. So, za ka ga matasa ne a ciki. Matasa ne suke aikin saboda za su jajirce, kuma su ne za a yaye a cikin makarantu ba tare da sun samu aikin yi ba. Kaga wato tausayi ne, tausayawa kanmu muka yi. Amma kuma mun zama matashiya, wato daga mu
Wato madadin ku jira gwamnati ta zo ta ba ku aiki, kun yi karatun ku, kuna da basirar ku, sai ku yi amfani da basirar
Yawwa, sai mu yi amfani da sai mu yi amfani da basirar da muka yi. Kaga ya zama ƙalubale ga na baya, suna gani cewa ga matashiya, matasa ne a ciki, irin mu ne, me suka fi mu, tare muka yi karatu ko kuma irin karatun nan muka yi, yadda suka yi haka muka yi, mu ma muna da basirar mu, muna da tunanin mu. Ka san kowane ɗan adam da kake gani Allah ya yi masa wata baiwa wadda sai ya fito ya yi yunƙurin aikata wani abu, sannan za ka ga abin ya fito, basirar ta fito, shi kansa ba tare da ba lallai ma ya sani ba. To kaga ana nan haka matasa ne a ciki aka fara, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Ina faɗa maka a yanzu da kake gani gashi nan kana kallo yadda muke yi, ana ji, in Allah ya yarda za ka gani sai ka kalla.
Na'am.
Eh, wato ba iya matashiyar muka tsaya ba tukunna. Akwai hanyoyi da dama waɗanda a nan gaba za mu fito da su ta yadda za mu taimaki matasa mu sama musu aikin yi.
Wato za ku ƙara bunƙasa abubuwa.
Za mu ƙara bunƙasa abubuwa.
Kamar menene?
To, kaga na farko dai insha Allah, in Allah yadda, kamar yadda kake gani tun a yanzu mun fara saka labaranmu a faifan bidiyo.
Na'am.
Muna sa labaranmu a faifan bidiyo a yau shafinmu na YouTube, sannan kuma muna rubuta dama a social network kamar Facebook, Twitter da Instagram.
Na'am.
Duk muna ciki.
Wato kuna amfani da sabuwar hanyar sadarwa kenan, new social media wanda ya ƙunshi dukkanin waɗannan abubuwa.
Yawwa, sabuwar hanyar Yawwa, to duk muna amfani da su wajen ganin mun isar da saƙonni ko kuma mun saka labarai waɗanda za su fara isa ga al'umma kafin ƙarshen watan mu buga ta.
Na'am, na'am.
Na'am. To kaga ko a iya wannan idan ka duba iya mujalla ma idan ka ɗauko ta, za a ga matasan da suke a ciki waɗanda suke aikin. Abu ne wanda an sama matasa aikin yi, wanda kuma a yanzu wanda mutanen da suke yin aikin, aikin ya fi ƙarfinmu. Wato kaga idan muka samu dama nan gaba dole sai mun nemo waɗanda za su kama nan, wanda za su riƙe nan, wanda za su riƙe nan. Kamar kai da kake a yanzu misali, kana gabatar da shiri, ƙila ɗaya, biyu, uku kake yi, to kusan komai sai kaga mutum yana yin abun wajen sama da mutum 50 shi kaɗai.
Musamman daidai wannan lokaci. Na'am.
Kaga wato akwai gurbin mutum 50 wanda za a sama matasa aikin yi a nan gaba a iya matashiya kenan.
Ƙarfin kuɗin da yake shigo muku shine ƙarfin buƙatar da za ku ƙara
Yawwa, ƙarfin buƙatar da za mu iya bunƙasa abunmu har mu ba wa waɗansu dama su shigo domin a sama musu abun yi. Sannan kuma idan ka duba a cikin matashiya duk wanda ya shigo ba kara zuba yake ba, sai mun fara koya masa. Sai mun fara koya masa aiki.
Kuna da makaranta kenan ko kuma wani fanni ne da ku na koyar da na horar da
Wani fanni ne daban tukunna, sai an fara horar da wanda duk ya shigo.
Na'am.
Kyauta muke yi, mutum idan ya ga yana da sha'awa zai iya shigowa, za mu koya maka, sannan ka ba da gudunmawarka idan Allah ya taimaka har abin ya ɗaga, wataƙila wani kaga ya sa ta dalilin wannan ya samu wani abin yi, wani kuma kaga ya ƙirƙiri nasa shi ma, duk ba yadda baya yiwuwa. Idan mutum yana so ma ba wai in dai har yana da sha'awa ya karanci abin nan zai iya zuwa, ba lallai sai ya aiki da mu ma za mu iya koya masa sana'a, za mu iya koya masa wannan aiki.
Masha Allah.
To masu sauraro, kada ku shafa, kuna sauraron shirin A Kwana Lafiya kai tsaye daga nan Abinci Rediyo mai mita 300.9 a zangon FM, inda yau muke karɓar baƙuncin Malam Abubakar Murtala Ibrahim, wanda shine mawallafin mujallar Matashiya, mujalla kenan da ake bugawa a harshen Hausa, kuma mai fita ƙarshen wata kenan.
Farkon wata muke fitar da ita.
Kowane farkon wata take fita a nan jihar Kano. Kuma an ji batutuwan da aka tattauna da shi, tarihin ta ya faru tun daga shekarar 2016, haka ne?
14.
14 aka fara buga ta 2016.
Sha shida.
To masha Allah.
To masu sauraro, a biyo mu dai a cikin shirin. Akwai shafinmu na Facebook na An Kwana Lafiya Aminci Radio mita 300.9 zangon FM, za a ga wannan batu sai a tattauna a kansa. Sannan kuma a babban shafin na gidan a Facebook ɗin dai Aminci Radio mita 300.9 za a ga wannan batu. Idan da tambaya, na ga kamar har da hotuna ma da an saka na masu gabatar da shi wannan shiri da shi bakon namu, za a iya garzayawa sai a gani inda wani batu da za a rubuta sai a rubuta, insha Allah mu kuma za mu duba mu karanta. Nan gaba kaɗan akwai layuka da za mu buɗe kai tsaye za ku iya shigo a cikin shirin. Akwai lambobi da suke
070 40 40 40 32.
Da kuma 070 40 40 40 78.
Wato 40 ɗin guda uku ce.
40 guda uku. Sai kuma waccan ta ƙare da Wannan kuma ta ƙare da 78, amma farkon kuma 070 ne.
Wancan ƙarshe 32.
To bari mu koma gurin Malama Samira ta kai mu sashin mu na tallace-tallace mu karɓi wannan sako.
To za mu je teburin Malam Labaran kenan.
Malam Labaran, eh, Samira ce za ta kai mu ai.
To Malam Labaran, ga mu nan gare ka. Eh, to Samira.
To masu sauraro, barkanmu da dawowa daga sashin mu na talla, teburin Malam Labaran Salisu Kanyi kenan. Kuma kada dai a manta ana cikin shirin An Kwana Lafiya, inda yau muke karɓar baƙuncin Malam Abubakar Murtala Ibrahim, mawallafin mujallar nan ta Matashiya wacce ake wallafa ta a harshen Hausa kuma take fita a kowane farkon wata. Malam Abubakar, bari mu dawo gare ka saboda muna so nan gaba kaɗan masu sauraro su shigo cikin shirin. Ba su rasa tambayoyi ba, sun ji musamman matasan mu, sun ji matashi ne kuma ya ce gaba ɗaya ma wurin na matasa ne.
To kafin ma su shigo misali, idan muka kalli tunda ka ɗan yi tsokaci akan waɗansu nasarori da kuka samu. To mu kalli wani irin nasarori za ku iya bugun ƙirjin kun samu daga lokacin da kuka wato kafa wannan mujalla a shekara ta 2014 zuwa yau. Musamman in ka duba cewar a wannan jiha tamu yanzu akwai makarantu daban-daban na gaba da sakandare. Waɗansu ma za ka ga cewar kamar wurare ne da ba babban makaranta ce gaba da sakandare ba, wanda za ka ga suna horar da matasa maza da mata akan abin da ya shafi harka ta koyon aikin jarida. Wani irin abubuwa za a faɗa na nasarori musamman samun irin waɗancan gurabe na aikin yin da ba ma sai sun dogara da wato gwamnati ko kuma gidajen rediyon da muke da su da talabishin da suka yi kaɗan ba?
To, nasara ta farko, alhamdulillahi, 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 zuwan mu ma nan nasara ne. Kasancewar tun da muka fara ta har zuwa wannan lokaci da muke a yanzu ba mu taɓa tsayawa ba, kuma muka ci gaba da yi, wanda da ba mu ci gaba da yi ba, ba lallai mu zo nan ba. Kaga zuwan mu nan ɗin ma nasara ne ta farko kenan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na biyu, kaga mutanen da suke ciki ana aikin, ana ƙara samun gogewa, ana ƙara samun wayewa, sannan kuma muna ƙara tunanin, muna ƙara faɗaɗa tunaninmu ta yadda za mu inganta abun, sannan mu faɗaɗa aikin ta yadda za mu ba wa waɗansu matasan su shigo ciki waɗanda za su iya ba da gudunmuwarsu. Walau waɗanda wani ƙila karatu ya iya, wani rubutu ya iya, wani ya iya nemo talla, wani duk akwai abubuwa da dama waɗanda mutane za su iya ba da gudunmuwarsu. To kaga wannan ma nasara ce tun lokacin da muka fara ta, baya ga irin nasarori waɗanda za ka ga mutane sun kawo mana ƙorafi bayan mun saka, kaga an samu nasara, an bibiyi abun, an yi musu masu neman taimako. Wani za ka ga akwai matar da ba zan manta ba, ta zo neman taimako, kuma alhamdulillah ta samu wani kaso daga cikin kuɗin da ta nema, wanda kuma ta hanyar mujallar aka saka, a mujallar aka saka kuma aka kawo mujallar kuɗin, mujallar ta ɗauka ƙafa da ƙafa ta je ta kai mata, ta ba ta hannu da hannu. Kaga wannan ma ba ƙaramin nasara ba ce ba. To baya ga kuma irin mutane da za ka ji suna faɗa mana ƙorafi, ko kuma mu je mu gano challenge irin ko ƙalubale ko irin matsaloli na unguwanni, bayan mun zo mun saka kaga mutane ko gwamnati ko wani idan abu ya shafi wani ne daga ciki ko a danne haƙƙi da sauransu. Kamar akwai wani mutumi daga Jigawa, ina jin marayu ne, aka nemi wani mai riƙe da sarauta ne ya nemi ya cinye waɗansu gidaje, bayan mun saka a ciki alhamdulillah mayar musu da gidajensu aka yi. Kaga wannan ma ba ƙaramin nasara ba ce, wannan shi zai nuna wa mutane cewa lallai ana bibiyan mu.
Gaskiya ne.
To sannan kuma kamar yadda kake magana, nasara damar da aka samu ma ta matasa ma nasara ce.
To masha Allah.
Kaga a yanzu kamar yadda nake faɗa maka, dama ƙofar mu a buɗe take, matasa za su iya shigowa a dama da su. Duk wanda yake ganin zai iya ba da gudunmawarsa zai iya zuwa. Idan ma baka iya aikin ba, ka zo mu za mu koya maka kyauta.
Kyauta.
Idan ka zo za kyauta za mu koya maka. Idan ka ga yanzu misali muna ɗauka, gashi nan kana kallo kamara ce a gaba. Ana ɗaukar bidiyo a ɗora a YouTube. Wani bai iya ma mu'amala da shafukan sada zumunta da kake gani ake mu'amala, wani bai iya ba. Za mu koya maka. In kamara kake so za mu koya maka. Idan rubutu ne gashi nan, in yanayin tsarin mujallar ma duk abubuwa ayyuka ne da yawa wanda kowane ɗaya idan ka ɗauka Sana'a ce mai zaman kanta.
To masha Allah.
To ɓangaren abin da ya shafi ƙalubale, Malam Abubakar, ka san duk inda aka ce an samu nasara ba za a rasa cin karo da wani ƙalubale ba.
To ƙalubale, duk ɗan adam ɗin da ya zo duniya har kullum daga ranar da ya zo duniya ya tsinci kansa cikin ƙalubale. Balle a ce kuma ka tunkari wani abu wanda na ci gaba ne musamman ga al'umma, waɗanda za ka ga cewar abu ne wanda ba kai kaɗai zai amfana ba, dole sai ka samu ƙalubale a cikinsa. Na farko dai kaga muka zo muka fara abun nan muka ce za mu yi shi. Ba zan manta ba, last mutumin da ya zo bai wuce sati ɗaya ko biyu ba. Da ya zo yana ganin matashiya, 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 sai ya zo nan ofis ɗin da muke. Yana zuwa ya ɗauke ta. Ya ce wai ka koma aiki da wannan kamfanin? Na ce ai ni na yi shi. Nawa ne ƙirƙira. Ya ce ah, ya aka yi ka yi shi? Ai na zata, ai na zata sai an ajiye wasu miliyoyin kuɗaɗe.
Da ka yi aiki da wani waje ne?
Ka fuskanta ai. Na ce to ai ka san idan mutum har ya jajirce da cewar ya yadda da cewar zai yi abu, to idan Allah ya yadda, bayan ya yadda cewar zai yi, ya shiga cikin abun, sai ga Allah ya taimake sa ya yi wani abun ma, sai daga baya mutum ya ringa mamakin ya aka yi wannan abu.
Gaskiya ne.
To kaga na farko kenan, mun fara abun nan ba mu da tunanin hanyar da za mu samu kuɗi, saboda kaga abu ne kamar gaibu tunda ba a yi shi ba, an gani baka da yadda za ka samu kuɗi yadda zai tafiyar da wannan abu. Farko kenan. Abu na biyu, mutanen mu ka san a arewa, duk da dai alhamdulillah kamar yadda na faɗa maka, duk mujallar da muka fitar da ita ba ma kwandai. Kuma ko ina ka je da ita, har kai har satan mujallar nan ake.
To.
Eh, in ka ajiye ta a yau a nan wajen inda mutane, in Allah ya yarda, to sai ka zo ka tarar babu ita. An ara saboda farin jini.
Saboda farin jini.
Alhamdulillah mun samu wannan nasara sosai. To duk da cewar ka san arewacin ƙasar nan musamman ba a fi raja'a da kafafen yaɗa labarai na rediyo, ba a fiye tunanin ita mujallar ba ko abin da yake na karatu.
Na'am.
To hakan ya sa muka ƙara tunanin cewar to ta yaya za mu, kaga wannan ƙalubale ne, saboda sai ka sa abin da mutane za su zo su bibiya ko su ɗauka, sannan za ka samu nasara ko kuma ka shigar da abin da kake so ko ka tura saƙon da kake so ka tura.
Na'am.
To muka ringa fara tunaninmu ta yaya za mu bunƙasa abin ko kuma mu shigar da waɗansu abubuwa waɗanda idan mutum duk da baya son karatun in ya gani sai ya ɗauka. To muka ringa sakawa duk abubuwan da muka ga a mutane suna son abu kaza sai mu ɗauka sai mu sa. Mutane suna son abu kaza sai mu ɗauka sai mu sa. Insha Allah kuma a cikin mujallar.
A cikin mujallar taku.
Saboda akwai, kaga kamar yadda na faɗa maka, mujalla ce isai magazin. Magazin ce ta ƙunshi abubuwa, wasanni, abun dariya, harkar irin abubuwa da dama, kusan komai akwai, addini, al'ada, komai akwai.
Abubuwa da yawa.
Wani zai siya don addini, wani zai siya don wasanni da sauransu.
To bara ina ganin za mu waiwayi masu sauraron mu a shafukanmu na sada zumunta da kuma Facebook, amma ina ganin kafin mu je wata tambaya ƙwaya ɗaya. Shin kuna cikin wato ita wannan jarida kuna sa ta a wato abin da ya shafi intanet kenan?
To.
Kamar yadda ake samun sauran jaridu, ita wannan mujallar taku ana samun ta a ciki?
To kamar yadda kake magana, kamar waɗannan shafuka na sada zumunta kamar Instagram, WhatsApp, Facebook da sauransu. Haka idan ka ɗauki abin da muka fara ne yanzu kamar YouTube inda muke saka labaranmu, kaga sai worldwide. Duk duniya ne, in dai an clicking za a gani.
Wai ita mujallar, wani daranta kawai a ce misali kawai na zo na nemi mujallar Matashiya, na same ta na karanta ta kamar inda take a buge.
Kamar eh.
Eh, zan iya yi zan iya yi ta hanyar abin da ya shafi intanet?
Ka saka ta? Eh, za ka iya, ba mu da shafi.
Na'am.
Ka san internet ba mu da shafi, ba mu da gurbi a World Wide Web, WW, inda za ka yi clicking WWW, but muna da sauran kafafen yawwa da za mu
Kafafe da za ku iya
Sada
saka.
samu ana
zumunta da
Kuma shi ɗin ma ba komai muke sawa, saboda ka san akwai wata 'yar matsala da take faruwa bayan an saka ɗin, ta yadda za a ga waɗansu sun zagaye, ba sai na faɗa ba, saboda ka san idan na faɗa kamar na koya wasu ne, so wasu za su zagaye su ɗan yi wayansu abubuwa. So hakan shi yasa sai ba komai muke saka a ciki ba.
To masha Allah. Malam Usman, mu ji mai sauraron mu suke masu sauraron mu suke cewa a wannan shafukan.
To na ga gaskiya ana ta rubuce-rubuce a shafinmu na Facebook. Akwai Bashir Abubakar Bashkan Ɗorayi ya yi sallama, ya ce yana fatan alkhairi da fatan baƙo zai koma gida lafiya. Akwai Musbahu Ma'azu Inuwa Ma'azu ya ce ina babban baƙo barka da zuwa Ƙofar Wambai. Ibrahim Adamu, assalamu alaikum, ina babban baƙo barka da zuwa da sauransu daga Brigade Alheri Bread. To muna godiya masu ina ganin gaisuwa dai da waye za mu dinga tsallakewa don mu yi tambayar. Akwai Ibrahim Baban Adam Kara, tambayoyi guda biyu.
Wanka haɗo sunayensu da wane da wane da wane da wane sun ce suna kaza.
Yau shi kenan. Akwai shi Baban Kara ya tambaya yake cewa to shi magana ya bi ta jaridu da aka yi, abin da ba ɗauka hankalinsa shine batun kasafin kuɗin jihar Legas. Ya ce ya burge shi sosai kuma Allah ya sa mu ma shugabanninmu musamman a jihar Kano su koyi.
To ai ba koyin ba, ba sai
Wani mace ba namiji kawai, yadda mace za ta yi aiki haka, yadda namiji zai yi aiki haka mace ma kawai za ta zarge ta aiki.
To.
Akwai Abubakar Ɗahiru Gidan Balo, tambayar dai shine a shekarar da kuka buɗe an faɗi ta shekarar 2014 kuma fara buga shi a 16, haka ne?
Eh.
To tambayar da yake shine wani labari kuka fara bugawa?
Ko babban labari.
Eh, to ya dama babban labarin dama ya kamata.
Tunda labarai ne da yawa.
Eh.
To a cikin labaran da muka saka a ciki akwai labarin da shugaban ƙasa yake maganar cewar za a binciki duk wanda ake zarginsa da badakalar cin hanci da rashawa. Insha Allah in dai har ya duba page ɗinmu zai ga wannan hoton kuma zai ga wannan shine kusan labarin da yake a kwaba ɗin mujallar.
To akwai Halifa Aminu mai marmara, na tambayar ka riga an ansa akan cewa wani ƙalubale suke fuskanta. Akwai Inyas mai gida gyaran ya, shi ma tambayar da yawa irin ƙalubale, sannan yake cewa iya jihar Kano ne ko duk Najeriya ne, sannan kuma wani irin nasarori kuke samu. Ina ga ita ma wannan da an amsa ta. Bari mu yi masu waya mu ji alabashi ma ƙara kuma masu shafin Facebook ɗin mu.
To Malam Tijjani.
To masha Allah.
To mun gode. Sai mu haɗa da waɗansu sai mu amsa.
Ka ji tambayar da to bari mu haɗa da wannan. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam. To masha Allah. Bismillah Malam Aminu. Mm. Mm. Mhm. Na'am. Mhm. Mm. Mm. Na'am. To masha Allah. Mm. Mm. Na'am. To Aminu Fido, ai kai ka ma fi ɗan jaridan ma ai.
To mu koma kan wancan batu da yake magana na cewar tun farko wanda ya tambaya na farko ɗin nan batun tallallaka.
Tambayar da aka fara yi. Mm. Ta yaya kuke samu?
Ta yaya kuke samu?
To tallulluka na farko dai muna sa tallulluka a ciki wanda a yanzu har yanzu kamar kiran kasuwa muke. Mukan sa tallulluka baya ga mutanen da suka ɗan yi ƙoƙarin fara saka mana tun lokacin kafin tun farkon buga ta kenan. Akwai mutanen da muka tuntuɓe su waɗanda sun yi ƙoƙarin ba mu tallan da nasu muka yi amfani da shi, wanda kuma har yanzu akwai gurbi na tallulluka da dama a ciki waɗanda muna sa su kamar free of charge ba tare da an biya ba. Muna sa su ne don kiran kasuwa maimakon a bar su blank, wato ba a sa komai a wajen ba.
Mm. To yanzu misali kamar shi zai iya, in yana da talla zai iya zuwa ya same ku.
Zai iya zuwa ya same mu.
Na'am.
Sauran kuma yadda zai same mu akwai wanda ya tambaya na cewar ina ne office A.
Eh, maganar ofis ba? Eh.
To na farko dai ka yi magana akan cewar wani aji ne da mu wanda muke koyar da waɗannan al'amura ko kuma sana'a wanda mai ma bai yi karatu ba ko da sauransu. To wajen da muke dai alhamdulillah ba ɗan waje ba ne, amma abin da zaka koya shine wani abu.
Mm.
Inda muke gaba ɗaya dai bana jin zai ce mutum 100 gaskiya. Gaba ɗaya a zuba mutum 100 a ciki dai ba za su zauna ba.
Kaga
To ai babba ne.
Amma, amma kamar yadda yake magana zai turo mutum 100, za mu iya sarrafa su, za mu iya rarraba su rana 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 mutum ya zo.
shi da yake cewa zai turo mutum 100.
Insha Allahu duk ran da ya zo sai mun koya masa wani abu wanda sai ya ƙara da shi.
Mm.
Kuma a ofis ɗinmu kamar yadda yake magana muna nan akan lamba 11 A ɓangaren Galadima Road inda ake kawo jarida. Duk inda yana zuwa Galadima Road 'yan jarida.
Wato sai muka tafi wato
Cibiyar
Eh, eh, yana zuwa nan inda ake kawo ta.
cibiyar
Kasan in an kawo ta ma Kano nan ake kai ta. Duk ina jin sauran jaridu suna da
titin Galadima ko?
Eh, to ba damuwa, duk sauran tambayoyinsa da sauran batutuwa sai ya same ka don a ba waɗansu dama.
ofis a wajen. Eh. Mm. Yauwa sai ya samu a ofis ɗin. Mm.
Hello? Wa alaikum salam. To bismillah Malam Abba.
To ba mu ji wannan.
To mun gode sosai Malam Abba, za ka ji amsar ka insha Allah.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To Malam Mujahid. Na'am. Na'am. Hello, muna jin ka. Na'am. Na'am. To idan mu sauƙaƙa lokaci, shi wancan mai tambaya na farko, ana yin wannan mujalla ta Matashiya da harshen Hausa zalla.
To mun gode sosai.
Sannan wannan kaga batun da yake batutuwa ne masu kyau, ya alaƙa ku da sauran kafafen yaɗa labarai da kuma.
To alhamdulillah, gaskiya muna da kyakkyawar alaƙa da kafafen yaɗa labarai, musamman rediyo da talabijin da kuma sauran kafafen yaɗa labarai. Sannan kamar yadda yake magana, yaya muke sa wajen labari, za ga waɗansu jaridun abin da yake a waccan jarida shine a nan, shine a nan. Mu gaskiya abin da muka fi karkata da shi shine mu ɗauko abun da mutane suke so su isar.
Mm.
Mu amfaninmu, maƙasudinmu shine mu isar da saƙon al'umma, musamman koke ne, suna da wata matsala ce a unguwa da sauransu.
Na'am. To guraren da mutanen da suke da sha'awar su ba ku labarai, ta wace hanya za su iya shigowa don ba ku labarai?
To akwai, kamar yadda na faɗa maka, akwai page duk inda muke sa page ɗinmu, shafukanmu kamar Facebook, Twitter, Instagram da sauransu gaba ɗaya akwai lambar waya da muka ajiye wadda idan mutum ya kira ya faɗa mana muna amfani da shi.
Shafi kenan. Mm. Na'am.
Bayan mun bibiya mun tabbatar da labarin nan sahihancinsa haka yake, to mukan amfani da shi.
Na'am. Wato ba daga an gaya muku za ku saka ba.
A'a, ai in ba haka ba ai da ba za mu kawo yanzu ba.
To kaga ka amsa tambayar Saminu Abubakar a shafin Facebook.
Eh, eh.
Ya ba shi ba, wannan Ado Garba Charo ne ko Karo, gashi nan da ya rubutu inda yake ya kuke tantance labari don kada ku dinga ba da gurɓatattun labarai.
Yauwa, sai mun tantance tukunna bayan mutum ya kira mu, sai mun je mun tabbatar. Idan kuma ba tabbatarwa ba ne, sai mun tuntuɓi wasu makusanta a wajejen sannan su tabbatar mana da cewar haka ne.
Mm. Wanda ake cewa shaidun gani da ido.
Yauwa, shaidun gani da ido, saboda mutum ɗaya ba zai kira ka ya ce maka, in ba haka ba ai aikin jaridar bai tabbata ba.
Mm. Wataƙila sai a ji sarƙa a hannu.
To akwai Saminu Abubakar yake salam, nuna wa babban bako barka da zuwa da fatan zai kuma gida lafiya.
Mm.
Tambaya ta ita ce, mujallar Matashiya tana wayar da al'umma yadda za su gudanar da al'amuransu, kamar kawo ƙananan sana'o'i a matsayin karkare na sana'arka komai ƙanƙantar ta, inda matasa za su rungume ta hannu biyu, daga Saminu Abubakar Jaya.
To kamar labaran da labarai da rahotannin da muke sakawa a ciki, akwai mukan fi karkata akan musamman rahotanni, rahoto na musamman mukan karkata akan abin da ya shafi al'amuran matasa.
Mm. Na'am.
Ta yaya matashi zai, ina jin a cikin wannan mujallar ma da ta fita akwai hanyoyin da mutum zai dogara da kansa, inda muka ɗauko ƙalubale musamman na bara.
Mm.
Za a ga matasa yanzu da dama, yara da matasa har sun fara engaging kansu, sun fara saka kansu cikin harka ta bara.
Na'am. Mm.
Mun yi ƙoƙarin saka wannan ko kuma yauwa, mu ilmantar, mu nuna musu cewar akwai hanyoyi da dama waɗanda za a iya amfani da su wajen dogaro da kai ba tare da an zauna haka kawai ba.
Wato don ya ilmantar da al'umma akan waɗansu abu, a nuna musu illar wannan. Na'am. Na'am.
Mukan saka waɗannan a cikin mujallar.
To masha Allah, bari mu waiwayi masu waya. Hello, salamu alaikum. Hello. Hello, salamu alaikum. Hello. To, wa alaikum salam. Allahumma amin. Da wa muke magana? Masha Allah. Bismillah Malam Ibrahim.
To ina godiya.
Mm. Na'am. Mhm. Na'am. Wai. Na'am. Mm. To masha Allah. To, Malam Ibrahim, Usman ai bai buɗe gidan rediyo ba, aiki yake yi. To Allahumma amin. Mun gode sosai. Mun gode. Allahumma amin. Muna godiya Malam Ibrahim, amma Usman ai bai da gidan rediyo tukunna dai. Eh, Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To mun gode sosai. Mu fara da tambayar shi Umar Ofisa. Kuna da wani tanadi na samar da kamar irin abin da suke cewa updates, kamar duk mako mako ana sa sababbin labarai ko wani abu da zai ɗau hankalin masu bibiyar ku a shafin intanet?
To da yake A shafukan. To ai kusan kullum ma sai mun saka. Wani daren ma mu sa biyu, wataran mu sa uku.
To saboda lokaci, tambayar shi Ibrahim Adam na gama lafiya, ma'aikacin gwamnati ne shi. Kuma ya ce aƙalla yana shekara 20 da wani abu nan gaba kafin ya ritaya. Kaga ta bakinsa kenan. Ai ca nake idan ka ɗan ɗana ko shekara 10 kai sai ka ajiye aikin gwamnati sai ka ba na baya dama Malam Ibrahim.
Ya haƙura ya koma ya dogara da kai. Yawwa, yawwa.
Ya ce wai zai iya zuwa ya koyi aikin nan ne ko kuwa ake?
To mujallar Matashiya dai makaranta ce. Idan ma baka iya ba, in ka zo za mu koya maka. Abin da muke so kawai, idan muka zo za mu jarraba ka a fannin da kai karatu, za mu koya maka abin da ka fi mai da hankali ka fi iyawa, sai mu ɗora ka a kai. In dai har aikinka ba zai bari, ba zai hana ka ba da gudunmuwarka ba, ƙofar mu a buɗe take, za ka iya zuwa ka ba da gudunmuwarka ba tare da wani abu ba. Ba lallai sai ka je makaranta, ai makaranta ka zo. Dan duk abin da ka zo insha Allah za mu koya maka.
To 'yan uwa masu bin mu a shafin Facebook, kusan abin da zan iya fahimta tambayoyin da duk kuka yi ma iya cewa kusan baƙonmu ya riga ya amsa su, kamar Bashir Usman Jili, Nafi Abdullahi, Abba Rijiyar Lemo, Abba Abdulkadir Ayaki, Ali Ibrahim Jikan Mai Dali, to Mai Dali. Akwai kuma Usman Abdulhamid Yan Kwashi, duka kusan tambayoyin ku an riga an amsa su. Ina ganin ma iya karkarewa da waya ƙwaya ɗaya.
To shi wancan, shi wancan Jili ne.
To Jili.
Kaga Jilin nan ƙauye ne a cikin garin amma ma baka ma sani ba.
Ok, a cikin garin ku. To shi ne ban iya faɗa daidai ba. Ka san ba garinmu ba ne shi yasa.
Ai ka, ai ka shigo birni.
Hello, salamu alaikum. Yo, Allah kai ne na ƙarshe, kana da ƙasa da minti 1, je ka kai tsaye. To masha Allah. To faɗi da bakinka. Ina jin ka, muna jin ka, yi sauri. To ina ganin tambayar ka ta riga ta fita ai. Tambayar da nake shine iya ma'aikatan ku ne ko a'a wani ma zai iya zuwa matsayinsa na matashi?
Kamar yadda na faɗa, na ce ƙofa a buɗe take, duk wanda yake ganin zai iya ba da gudunmawa zai iya zuwa ya ba tare, ba wai lallai sai ma'aikacin mu ba.
Malam Abubakar, mutane matasa a Kano fa. Kuma ka ce gurin ba zai ci mutum 100 ba.
Ba zai ci mutum 100 ba, amma za mu rarraba su yadda kowa zai zo ya samu
Sai a yi, sai a yi daki daki.
To a ƙarshe wane buri kake da shi akan mujallar Matashiya?
abin da zai samu. To burin da nake da shi bai wuce a ce mujallar Matashiya ta karaɗe duniya, a ce ita ce ake kallo a matsayin labaran da a kullum idan mutum ya waye gari zai laluba ba.
Akwai buƙata ko buri da kuke da shi na ku faɗaɗa harsanan da za ku dinga wallafa jaridar ku?
To gaskiya dai abin da ya fi tsaya min a yanzu dai gaskiya ban fara tunanin wannan ba, Hausa ce kukan gidansa yake.
Kowane tsuntsu. To alhamdulillah
Amma ina
Yawwa.
yanzu menene?
fata kuna kula da abin da ya shafi amfani da kalmomin Hausa da yadda za a rubuta su bisa ƙa'idojin rubutu.
Insha Allahu muna amfani da wannan, muna ƙoƙari mu gyara. Waɗansu ma za su iya kiran mu don mu kamar yadda na faɗa maka, mu ƙofar mu a buɗe take. Duk wani wanda yake da ƙalubale ko wani abu zai iya kiran mu a waya ko ya zo ƙafa da ƙafa ofis.
To Malam Abubakar, muna godiya.
Eh.
Duba da yanayi na lokaci da ya mana wato halin nasa. Ina ganin a cikin rabin minti sai ka gaya masu sauraro saƙonka na ƙarshe.
Ƙarƙare ba?
To, a cikin rabin minti saƙona na ƙarshe na farko dai kamar yadda na faɗa, ofis ɗinmu yana nan namba 11A Galadima Road. Sannan akwai lambar waya da za a iya tuntuɓar mu 08096399266. Sannan ina godiya ga dukkanin ma'aikatana da matasan da suke ba mu gudunmawa da mutanen da suke ƙoƙarin sun ba mu gudunmawarsu a waje da ma'aikatana. Sannan kuma ina miƙa saƙon godiya ga wannan gida da ya ba mu dama muka zo muka yi wannan shirar tsawon sa'a guda. A alasaka da alkhairi, da fatan nan gaba Idan mun nema ko ba mu nema ma, akwai wani abin da za a sa a kuma kiran mu domin mu zo mu bayyana wani abu.
To muna godiya, amma sai dai dama kafin makalkale, na san muna fita wannan adireshi da ka faɗa da lambar waya, tunda an ma na ala kora a ciki. Muna fita za mu je teburin malam baran a rubuta maka takarda sai ka biya wannan gida.
A rubuta ma. Eh.
Malam Usman, ina ganin ana ya kamata mu sallama da masu.
To, masha Allah, masu sauraro duka duka a yau shirin An Kwana Lafiya a nan ya kawo ƙarshe. Kamar yadda aka ji, mun kasance da Malam Abubakar Murtala Ibrahim, mawallafin mujallar Matashiya wacce ake buga ta harshen Hausa kuma take fita a farkon kowane wata. Muna godiya Malam Abubakar, da fatan za kuma gida lafiya.
To muna godiya jama'a, assalamu alaikum.
A madadin abokin aiki da muka gabatar da shirin da kuma abokin aiki Samir Adnan da taimakon Malam Ismail Abba Tangalash a Bahure da kuma Maji Daɗi Usman Tijjani Abdulkadir nake mana fatan mu ci gaba da sauraron rediyo.
Aminu Garba Indawa.
Wata kuma da harshen Hausa.
Cikin duniya ta zaga rahoton kuma ta ɗauka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya ko mai ɗaci.
Mata akwai shafin su na kwalliya da girki ba shakka.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya ko mai ɗaci.
Labarai na ba da nishaɗi ka karanta shi sai ka